يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا تقوس قوة رمضان, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 5 ga watan 7 2014. Muna nan a cikin Suratun Nun wal Qalam, za mu tashi aya ta 42. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Yauma, ka tunatar da su, ka faɗakar da su, ka ja hankalinsu game da wata rana da za ta zo, ita ce rana alƙiyama. A wannan rana yukushafu, za a yaye an saƙin bisa wani ƙwauri na Allah subhanahu wa ta'ala, bisa wata maƙyangyama ta Allah wacce ta dace da shi, kamar da ya tabbata a hadisin Abi Sa'id al-Khudri cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da wannan, sai dukkan muminai su faɗi su yi sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 7439 da mai lamba ta 4919. Haka Ibn Hibbana ya ruwaito shi mai lamba ta 7377. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito a cikin Al-Asma'i was Sifati mai lamba ta 7405. Haka nan al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna mai lamba ta 4221 daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Haka nan ya zo a ruwayan Muslim mai lamba ta 183 ta hanyar Hafs bin Maisara daga Zaid bin Aslam, ya ruwaito shi dogon hadisi. Hakanan Imamu Ahmad ya ruwaito shi a cikin Musnad ta hanyar Abdurrahman bin Ishaqa an Zaid bin Aslam. Hakanan Ibn Khuzaima ya ruwaito shi a cikin Tauhid, Kitabut Tauhid, shafi na 173.
Ta hanyar Hisham bin Sa'id an Zaid bin Aslam. Wannan hadisi shi ya kauda ƙoƙarin da ake na fassara saƙin a nan da ma'anan shiddatin ko kuma wata ma'ana, kamar da ake cewa wane ya zage dantse, ko ya ba da ƙoƙari, ko ya yi azama, ko ya yi himma, ko ya yi harama. To duk waɗannan an yi wannan fassare-fassaren, amma tunda an samu fassara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara, kuma wannan sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wacce ta dace da shi. In an ce yaya yake, sai ka ce yaya Allah yake. Wanda bai san yadda Allah yake ba, to ba zai iya gaya maka yadda siffofin Allah subhanahu wa ta'ala suke ba. Domin duk abin da za ka sani, ko menene ko wane ne, za ka san shi ne ta hanya uku. Imma mushahadatuhu, ko dai ka gan shi, in an tambaye ka ka siffanta shi kamar yadda ka gan shi. To babu wanda ya ga Allah balle ya ce ga yadda siffarsa ko kamanninsa ko yanayinsa suke. Na biyu, mushahadatu nazirihi, ko ka ga mai kama da shi. In an tambaye ka ka ce eh, ban gan shi ba, amma na ga wani wanda suka yi kama da shi. To shi Allah ta'ala laisa ka mithlihi shay wa huwa sami'ul basir, babu wanda ya kama da shi. Hanyar da ta rage ƙwaya ɗaya kenan, shine alkhabaru sadiqu anhu, samun labari daga gurinsa ya faɗi yadda yake. Allah shi ya fi kowa sanin kansa, shi kuma ya fi kowa sanin bayinsa. Allah ta'ala bai kama da kowa ba, kowa ma bai yi kama da Allah ba. In an ce jin Allah, to jin irin na Allah. In an ce ganin Allah, to ganin irin na Allah. Duk abin da aka raɓa wa Allah, to irin na Allah ne. Kamar yadda kowa bai kama da Allah ba, to kuma kowa ba zai yi kama da siffa irin ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ko da an samu suna iri ɗaya, an jingina ma Allah wani abu, an ce Allah yana gani, an ce mutum yana gani, to ganin ya dace da irin na Allah, shi ma mutum ganin ya dace da irin na mutum. Kamar yadda mutum bai kama da Allah ba, haka ganin mutum ba zai yi kama da irin ganin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mutum ya ɗauki wannan ƙa'ida, ya sha kuma ya huta kuma ya bi magabata. Wa yud'auna, za a kirawo su ila sujudi, cewa su zo su yi sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za a kira su cewa ku zo ku yi sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala, fala yastati'una, ba za su iya yin sujada ba. Wanda dama bai saba yin sujada a duniya ba, ko an je lahira ma ba zai iya ba, saboda bai saba ba. Shi yasa ake so a lankwasa mutum tun yana ɗan shekara 7 a koya masa sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah tun suna shekara 7, kuma ku tsawatan musu ko da zai kai ga duka idan suka kai shekara 10 ba sa sallah. Domin idan mutum ya riga ya girma, bai saba ba, a rene shi ba, a horar da shi ba, a sabar da shi bisa yin sallah ba, to sai ka ga cewa da wuya in ya ji kiran sallah ya taho masallaci. Kun ga ashe kenan tarbiyya ce mai kyau mu dinga kwasa ‘ya'yanmu muna tafiya da su masallaci domin su saba da yin sallah tun muna nan mu ga suna yi. Da an kira sallah ce ne ‘ya'yanka kowa ya yi alwala izo a tafi masallaci tare da shi. Domin wanda baya sallah a duniya, baya sujjada a duniya, idan an zo yin sujjada ga Allah ranar alkiyama, to shi ba zai iya yin sujjada ba, sai ji gadon bayansa ya kame kawai, ya kage haka. Waɗannan gaban guda bakwai da dunduniyan ƙafafuwanka, ƙarshen 'yan yatsunka, da gwiwoyinka guda biyu, da tafukan hannunka, da hancinka da goshinka, da kake ajiye su a gaban Allah kake sujjada, to in ka saba da an ce a yi sujjada a lahira, sai kaga ka faɗi ka yi sujjada. Wanda bai saba ba, baya yi, bai saba ba, to da an ce a yi sujjada sai ya ji gadon bayansa ya ƙage, ba zai iya yin wannan sujjada ba. Shi yasa Allah ya ce wa auna, za a kirawo su ila sujudi, ku zo ku yi wa Allah sujjada, fala yastati'una, ba za su iya ba. Khashi'atan absaruhum, idanuwansu sun yi wato kaskanta, sun kaskanta, idanuwansu suna cikin firgici da razani da kuma firgita. Tarhaquhum dhillatun, ga kuma kaskanci ya lulluɓe su, sun shiga cikin kaskanci da wulakanci, ga idansu ya zazzage, ya zazzare.
Wato saboda tsoro da firgita na cewa ba su bi Allah ba, kuma yau za a saka ma waɗanda suka bi Allah. Wa qad kanu, Allah ya ce haƙiƙa sun kasance, yud'auna, ana kiransu, ila sujudi, wato ladan yana kira ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Me ma'anan hayya ala salah? Ku taho ku yi sallah, ku taho ku yi sallah, ku taho zuwa ga babban rabo, ku taho zuwa ga babban rabo. Suna ta harkokinsu, ga babban rabo a masallaci, ba su zo sun yi sallah ba. To shi yasa Allah ya ce abin da yasa suka kasa yin sujjada a lahira, ana kiransu yin sujjada a duniya ba sa amsawa. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi, an kasance ana kiransu zuwa ga yin sujjada a duniya, ma'ana su taho jam'i, su taho masallaci su yi sallah, wa hum salimuna, a lokacin lafiyar su kalau, lafiyar su lau, amma suka ƙi su bauta wa Allah. To yau ga ranar amfanin sujjada ya zo, duk wanda bai yi ta a duniya ba, ba zai iya yin ta a lahira ba a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa manzansa Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama, ya yi wa'azi, ya karantar, ya faɗakar, ya nusantar, ya yi nasiha, ya bi dukkan hanyoyin da za a bi, ya gayyace su, ya je kuma gidajensu, ya tare su a hanya, ya bi su ɗaiɗaiku, ya bi su gida-gida, ya yi musu a fili, ya musu a ɓoye, duk wata hikima da dabara da azanci da za a yi a ja hankalin mutum zuwa ga addini, manzan Allah ya yi. Kai wasu ma ya musu kyauta, wasu ya kai musu ziyara, wasu ya je ya duba su ba su da lafiya. Duk hikimomi ne na su zo su karɓi wannan haske, su karɓi wannan alkhairi, su karɓi wannan rahama da wannan jin ƙai da Allah ya aiko shi da shi. To sai Allah ya ce fazarni, ka banni, ka ƙyale ni, wa man yukazzibu bi hadzal hadith, da mai ƙaryata wannan zancen, wato wannan zancen na Allah wanda yake ƙaryata shi, Allah ya ce banni da shi. Zarni wa man khalaqatu wahida waj'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida. To Allah ya ce banni da masu ƙaryata wannan littafin, zarhum, ƙyale su, ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Basu su ci gaba da shegantakarsu da tsiyarsu, za su zo su gamu da ni, in ji Allah. Wannan jan kunne ne, firgitarwa ce, razanarwa ce, sannan kuma kwaɗaitarwa ce ga mu riƙe wannan littafi. Zai zama hujjatun laka au alaika. Ƙur'ani zai zama hanyar tsiranka idan ka yi imani da shi, ka kuma bi shi, ka iya karatunsa. Hakanan zai zama hanyar da zai kafa hujja ya ɗaure ka idan ka ƙi imani da shi, ka ƙi bin sa, ka ƙi aiki da shi. To Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadzal hadith, barni da masu ƙaryata wannan labari. To Allah ya kirawo alƙur'ani labari, sai wasu ke ganin kamar ai an ce hadisi ma ana nufin ƙur'ani. To kalman hadith a istilahin malaman hadisi shine aljadid. A istilahi wato a lugha in an ce alhadith yana nufin aljadid, sabon abu, ko me sabo shi ake kira alhadith. Sannan a fassarar malaman hadisi, ma thabata anin nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi, abinda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min qawlin, wata magana da manzon Allah ya faɗa, aw fi'lin, wani aiki da manzon Allah ya aikata, aw taqririn, ko wani abu da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya tabbatar da shi ko Allah ya tabbatar da shi. Aw wasfin khalqi, ko aka faɗi siffofin manzon Allah na halitta, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dogo ba ne zankalele, ba gajere ba ne, mai kyawun haske ne, mai kaza mai kaza, aka faɗi siffofinsa masu kyau. In yana murmushi zaka ga wushiryarsa tsakanin haƙoransa wani haske yana fita kamar daren 15. Kaga wannan wasfin khalqi. Ko wasfin khuluqi, a ce manzon Allah halayensa masu kyau ne, yana da ɗabi'o'i na gari, yana da gaskiya, yana da amana, yana da tausayi, yana da rahama, yana da jin ƙai, yana da son jama'a, yana da kyauta, yana da jarumta. To duk waɗannan su ne ma'ana a wajen waɗancan malamai. Amma hadith a wannan istilahi ƙur'anin kenan. Duk inda kalman hadith ta zo a cikin Alƙur'ani, in ka bi ta za ka ga gurare 18 ne. Wani gurin hadith ɗin ana nufin ƙur'ani, wani kuma hadith ɗin ana nufin labari kawai ko ma wani iri ne. Misali, Allah yake cewa hatta ya huɗu fi hadithin ghairihi, kada ka zauna da waɗanda suke wasa da addinin musulunci har sai sun dawo cikin wani labarin daban. Kaga a nan ma'anan hadith ta zo da ma'anan labari kawai, ba tare da an jingina shi ga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A wani gurin Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Kaga a nan hadith ya zo da ma'anan Qur'ani. Bayan wannan hadithin, wato wannan Qur'anin, da me kuma za su yi imani? Wani gurin Allah ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadzal hadithi asafa. Me yiwa kai ka shaƙe kanka idan ba su yi imani da wannan Qur'ani ba saboda baƙin ciki. Wani ya ce hal ataka hadithu Musa. Kaga nan ba ma maganar Qur'anin ake ba, ana maganar labarin Annabi Musa ya zo maka, ma'ana labarin da Allah zai bayar game da Annabi Musa a cikin Alƙur'ani. Kaga wani shashi kenan, shi aka kira a nan da ma'anan hadisi. A wani guri Allah ya ce wa minan nasu man yashtari lahawal hadith. Lahawal hadith, kaga a nan ma kaɗe-kaɗe da raye-raye waɗanda ake shagaltar da mutane da su ga barin jin wa'azi ko karatu ko abin da zai amfane su, su aka fassara a nan da ma'anan a hadith. A wani guri Allah ce fa iza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadithin. Ma'ana kada ku zauna a gidan annabi kuna fira ko kuna hira da matansa, in kun ci abinci to kowa ya san da dare ya masa. Kaga a nan ya zo da ma'anar hira. Wani guri Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi, Allah shi ya sassaukar da mafi kyawun zance. Anan ana nufin me? Ana nufin Alqur'ani. Wa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Bayan Allah da manzansa, to da wani labari kuma mutane za su imani? Kaga ba wani labari in ba na Allah ba wanda ya tabbata ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ce hal ataka hadithu daifi Ibrahim al mukramun, shin labari bai zo maka ba game da labarin baƙin Annabi Ibrahim waɗanda masu karamci? Falyatu bi hadithin mithlihi, su zo da wani labarin ba shi ba in sun kasance masu gaskiya. Kaga a nan ma an siffanta Qur'ani da wannan fazarni wa man yukazzibu bi hadzal hadith, kamar yadda ya faɗa a nan fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Hal ataka hadisu Musa, hal ataka hadisul junud, hal ataka hadithul ghashiya. Kaga kenan din da aka yi amfani da hadith a cikin Alqur'ani baya fita daga ma'anoni, ko dai ma'anarsa ta lugha ko kuma a istilahin Qur'ani an kirawo maganar Allah subhanahu wa ta'ala hadith saboda sabuwar sauka ce. Magana Allah ce, amma dangane ga saukar da ita sabuwa ce ga waɗanda ake magana da su, amma dangane ga asalinta sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah ta'ala ce ka banni da masu ƙaryata wannan labari, sanastadrijuhum, zan musu shigo shigo ba zurfi, zan musu talala, min haithu la ya'lamun, ta inda ba sa tsammani. Wala yasabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma walahum inna Allaha la yumli lizalim hatta idza akhazahu lam yuflit. Allah yakan yi shigo shigo ko ya sassauci ga wanda yake zaluntar mutane, sai ya ɗauka kamar an ƙyale shi ko an bar shi ko ya ci bulus ko ba abin da zai faru ko ba abin da za a yi masa, sai ya saki jiki Ya nutsu, yana ga ai ba abin da zai faru, yana ta ɗaukan alhakin mutane, ci kuɗin wancan, zagi wancan, kashe wancan, buge wancan, tura wancan, ɓata mutuncin wancan, zubar da kaza ɗin wancan, sai ya ga kamar an ƙyale shi. Ranar da Allah ya danƙe shi, to a ranar ne wato zai raina kuɗarsa. To shine Allah ta'ala ya ce sanastadrijuhum, za mu yi musu kaɗan kaɗan, wato za mu danƙe su kaɗan kaɗan, min haithu la ya'lamun, ta inda ba sa zato ba sa tsammani, sai Allah ya zo musu ta nan. Mafi yawa kuma masu cutan mutane, masu ɗaukan alhakin mutane, masu shiga cikin haƙƙin jama'a, haƙƙin nan ya shafi jinanansu ko ya shafi dukiyarsu ko ya shafi mutuncinsu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum haza. Haƙiƙa da jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne wani ya taɓa dukiyar wani ko mutuncin wani ko kuma ya taɓa wato ran wani. Sannan ta ɓangaren haƙƙin wani kenan. Ta ɓangaren haƙƙin Allah, waɗanda suka ƙaryata manzan Allah ko suka ƙaryata Allah ko suka ƙaryata Ƙur'ani ko suka ƙaryata musulunci ko wani shashi na umarnin Allah ko dokokinsa ko wani shashi na umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kada su ɗauka za su sha, su gama tsiyarsu kaf, Allah zai danƙe su ta inda ba sa tsammani ba sa zato. Allah ya ce wa umli lahum, ina musu sako-sako, wato ina musu talala, inna kaidi, Allah ya ce lalle kaidi na matinu mai ƙarfi ne. Wato in Allah ya tashi danƙakka, danƙar da zai maka ba irin wacce zaka kuɓuce ba ce. Allah baya danƙan mutum ya kuɓuce. Saboda haka duk wanda ya san yana yin wasu ayyuka waɗanda suke wato na shiga haƙƙin Allah ko haƙƙin addininsa ko haƙƙin manzansa, to ya maza ya tuba kafin su haɗu da Allah. Haka wanda ya san yana shiga haƙƙin jama'a, yana ɗaukan alhakin jama'a, yana cin dukiyarsu ta hanyar sata ko fashi ko ƙwace ko rubda ciki ko sace kuɗin gwamnati ko kuɗin al'umma ta kowace hanya, ko ha'inci ko algus a kasuwanci ko cin hanci ko bayarwa ko karɓa, duka waɗannan tsinannu ne. Mai ba da cin hanci da rashawa da mai karɓar hanci da rashawa duka an tsine musu albarka. Kuma dama duk ƙasar da ta ginu akan cin hanci da rashawa, to wannan ƙasa har abada ba za ta yi albarka ba, kuma har abada ba za ka samu wani abu mai kwaliti ba. Shi yasa ake shigo mana da jabun magunguna, ake shigo mana da jabun kayan sha, da jabun kayan abinci. Komai a Najeriya kaso 75 jabu ne. Me ya jawo wannan? Cin hanci da rashawa. Mutum zai yi abu mara kyau kuma ya zo ya ba da cin hanci a bashi lasin, ko ya ba da cin hanci a bashi dama ya shigo. Ka sai sabuwar taya kar ka sa a mota ka hau titi kuma ta yi bindiga ta fashe, kuma sabuwa ce kar. Ka sai magani kai ta ɗurkawa a cikinka, ko dai wanda ya expire ne ya riga ya lalace, wato abin nan ajalinsa ya wuce, ko kuma maganin da ma kwata ba ma magani ba ne, wani gari ne na fulawa kai ta ɗirkawa kana shan ruwa, ko kuma ainihin ƙarfinsa bai kai ya warkar maka da cutar ba. Duka ɗaya daga cikin ukun na hatsari ne. Maganin da ajalinsa ya wuce kamata ya kai shi makabarta a yi jana'iza a binne shi, to sai aka baka kaɗirka. Kaga wannan shi ma kansa cuta ce, kana da cuta, ka ɗauko wata cuta ka zuba a kai, yaya za a yi kenan? Sannan maganin da ya zamo shi ba ma magani ba ne, garin fulawa ne. To kagan ka ɗirka shi a cikinka, za mu iya cewa eh to fulawa ka sha, to amma cutar da ka sha don ita, ita kuma tana nan tana cinka. Kaga an yi ba a yi ba. Sannan na uku, idan kuma ƙarfinsa bai kai ba, ya je ya haɗu da cutar, in ka tambayi likitoci za su yi maka bayani, idan mutum yana shan maganin da bai kai ƙarfin cutar ba, wataƙila shi ma yana da wata illa ta ɓangaren ilimin likitanci da sauransu. To kaga ashe kenan duka wannan illa ce, kuma abin da ya ci cin hanci. Kayayyakinmu duk mafi yawa ba su da kwaliti, sai a rubuta sunan kamfanin da ba haka yake ba, ko kuma a ce wannan abin ɗan ƙasa kaza ne ko ba ɗan ƙasar ba ne. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya lalata mana ƙasa, cin hanci da rashawa da rashin jin tsoron Allah. To duk masu cin dukiyar jama'a ta kowace hanya su tuba, su wato yi nema afuwa, su maiwa da jama'a haƙoƙinsu. Haka masu shiga cikin gwamnati suna wawashe dukiyar al'umma, wanda sakamakon sace wannan dukiya ta kowace fuska zai iya haifar da matsaloli masu yawa. Idan kuɗin nan na ruwa ne ka sace, Kaga za a yi rashin ruwa, rashin ruwa zai sa a sha gurɓataccen ruwa. Ta hanyar shan gurɓataccen ruwa za wata cuta ko annoba tana iya ɓarkewa. Ta wannan hanya ana iya mutuwa da yawa, kuma alhakin duk yana kanka. Idan kuɗin nan da ka sace na magunguna ne da za a kai asibiti, kaga za a kai mutane ya zama ba magani a asibiti. Ta hanyar rashin maganin nan jama'a da yawa suna iya mutuwa, kaga alhaki ya koma kanka. Idan kuɗin nan da ka sace tituna aka ce a yi, kaga titunan za su lalace su yi ramuka, za a yi lodin mutane a zo a faɗa wannan ramin, taya ta fashe, mutane su kife su mutu. Kaga in an bi salsala kai ka kashe su, domin kai ne baka je ka cike wannan ramin da wannan kuɗin da aka danka maka na jama'a ba. Kaga alhakin rayukan nan yana kanka. To haka nan duk inda ka je, in ta ɓangaren ilimi ne ka sace kuɗin ilimi, kaga jama'a za su zo ba su yi karatu ba. In ba su yi karatu ba za su zama jahilai. In suka zama jahilai za su rasa aikin yi da sana'a. Daga nan za su zauna su zama 'yan daba, 'yan kalare, su ta saran mutane. Kaga an koma duk alhakin da suka kashe, kai ma kana da kaso a ciki. To shi yasa ɗaukan dukiyar al'umma yake da hatsari. Ƙara ka ɗauna mutum ɗaya in ya ga dama iyafe ma, amma idan na jama'a ne, na ƙasa ne, na al'umma ne, wanda za a yi aiki ne da shi a samu ci gaba a ƙasa, kai kaɗai ka kwashe. Kuma mafi yawa kuɗin da ake kwasan, wanda suke kwasan ba iya ci suke ba. In ka saci biliyan 1 fa, duk wata za ka ci miliyan 1 sai ka shekara 83. Duk wata ka ci miliyan 1 sai ka shekara 83, sannan biliyan 1 za ta ƙare. To biliyan nawa kake da su? Kuma wa zai ci miliyan 1 a duk wata ta ɓangaren abinci dai da sutura da magani da sauransu? Kuma in ka haura 55 fa, duk da aka taɓa ajihunka magani ne. Duk da aka taɓa ajihunka magani ne, jakarka cike take fal da magunguna iri-iri. Kuma da wuya kai wata 2 3 baka ga likita ba. Dab kake fa da kabari, dab kake da lahira, kuma kana daɗa buri, kana daɗa shiga cikin abin da ba za ka iya tara ba. Kuma ka mutu a zo a ta ɗauko kuɗi biliyoyi, ‘ya'yanka su zo. Yanzu wani da ya mutu tun ba a irin sadaka uku nan da ake ba, ‘ya'yansa sun fara rigima akan wa zai ɗauki mota kaza, wa zai ɗauki mota kaza. Takaddunsa ma sai da aka kira alƙali ya zo ya kulla inda suke, an fara rabon takaddun filaye da gidaje. Ana can fa ana jana'iza, ana ina haƙuri, suna haƙuri sai ma'aiki. Su san wani haƙuri ba, haƙuri yana wajen ma'aiki. Shanu uku aka yanka, aka yi watan da shanu uku. Talaka ca suke Allah ƙara irin wannan mutuwa. Shanu uku aka yanka a wajen jana'iza. To kaga irin wannan mai amfanin ka tara kanka alhaki, ka tara wa yaranka kuɗi. Mafi yawa kuma 'ya'yan da ake sata kuɗin a tara musu ba su da tarbiyya. Ba wanda zai gina masallaci ya ce a yafe wa baba, ba wanda zai tuna da kai. Kowa zai zuwa zai tsala rayuwarsa yadda ya ga dama, kuma alhakin yana kanka. Kuma in ka ba su shekara 5, 7, 10, duk kuɗin nan da aka tara an ka dawo bayan shekara 10 za ka ga sun zama abin tausayi. Saboda tara musu aka yi, ba su suka tara ba, ko ba a koya musu yadda ake kashewa ba. Ka san akwai koya wa mutum tara kuɗi da koya masa kashewa. Idan ba ka da ilimin tara kuɗi, ba ka da ilimin kashewa, to na farko dai ba shi ya tara ba, kaga ba shi da ilimin tarawa, to kuma ba shi da ilimin kashewa, sai a je a ta shiririta har kuɗin su ƙare kaf su da abin tausayi. Mun sha ganin waɗanda suka tara maƙudan kuɗi, ba su ba 'ya'yansu tarbiyya ba, ba su ba su ilimi ba, suka tara maƙudan kuɗi, yaran suka zo kuma suka yi tafa caka da kuɗin, kafin shekara 2 3 kuɗin ya ƙare, har an ga wani daga cikinsu yana bara cikin waɗannan waɗanda suka ba wannan dukiyar. To saboda haka a yi taka tsantsan, a ji tsoron Allah da gamuwa da shi. To Allah ta'ala ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Sai Allah ya dawo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce am tas'aluhum ajran, wai koko da kaje kana wa'azi ka ce sai an biya ka ne? Ka san wani yana iya kafa hujja ya ce to ai ni abin da yasa ban ji wa'azi ba, malam ne ya ce ba za a saurari tafsirinsa ba sai ka yanki ticket, sannan za a shiga masallaci a ji tafsirin malam. Kaga yanzu in za ku kallon bal fa stadium sai kun yanki ticket, amma wajen wa'azin nan nawa kuka biya? Duk wannan garaɓasa da muke zubewa na ayoyi da hadisi a nawa?
Fi sabilillah.
Free of charge. Duk wannan ayoyin da ake zubewa, amma wani ba zai zo ya zauna ya ji ba. Amma inda za a je a yi wasa, wani tun kafin kwana 3 ya je ana kokawan siyan tiket. To da haka ba ka da uzuri a gaban Allah ka ce baka ji wa'azi ba. In baka ji ba ko baka zo gurin ba, ana sawa a rediyo.
Ana sawa a talabijin, ana sawa a intanet. Ga su Abdulkadir Bello suna sawa a intanet. Ko ina kake a duniya za ka buɗe ka latsa a cikin wayarka ka ji. Kaga kenan an gama da kai. Saboda haka Allah ya ce ko ta ka tambayi lada ne, fahum min magharamin musqaluna, su suka ji an nauyaya musu akan wannan kuɗi da aka ce su bayar. Magaram shine ka ɗauki abin asara ko ka ɗauka wani rabano aka ɗora ma. To Allah ya ce ko ka ɗora musu ka tambaye su kuɗi ne, fahum musqaluna, su suke jin an nauyaya su min magaramin daga asarar da za su yi in sun biya. Kaga wa'azi free of charge ne. Kowane annabi yana cewa ma as'alukum alaihi min ajar, ba na tambaya kula da in ajriya illa ala rabbil alamin, in ajriya illa ala rabbi law tash'urun, ladana yana wajen Allah. To asalin wa'azi ba a biya. Ba wanda zai ce da zan zo wa'azi sai da na biya kaza, ko da zan shiga filin wa'azi sai da na biya kaza. Ba a biya. Ya fi komai arha wa'azi. Ko ina kake zaka ji shi kyauta, saboda a yanke maka hanzari, a kafa maka hujja. Ya zama ranar alkiyama ba za ka ce wa Allah, ai Allah ni na je wajen wa'azin aka hana ni shiga, an ce 300 uku ake bayawa a shiga, ni kuma 200 gare ni, to shi yasa ban ji wannan dokar taka ba. Kaga mutum ya samu hujja. To sai Allah ya ce ai wa'azi kyauta. To kun ga wannan. Amma yanzu ba za ka ga malamin physics ko chemistry ko biology a masallaci ya zo yana yi kyauta ba. Ko ana yi kyauta? A'a, to shi ba ilimi mai amfani ba ne a koya mutane, amma ba za ka ji ana yin sa kyauta akan titi a ce kowa ya zo an buɗe majalisin physics da chemistry da biology da English da maths saboda masu faɗuwa jaraba ku zo kyauta a yi majalisinsa, a ɗauka a yaɗa. Wani profesa ya zo ya zauna ya dinga yi shi ma fi sabilillahi, ba albashi ba yajin aiki. Ko ka taɓa jin malamai sun yajin aikin tafsiri? A ce malamai sun yajin aiki da haka wannan azumin ba tafsiri. Alaran ma ya yi yajin aiki da haka ba zai ja baki ba wannan shekarar, ya yi yajin aiki. Ka taɓa ji? Ba a yi, saboda kyauta ake yin sa shi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce am indahumul ghaibu, ko suna da wani ilimi na ɓoye wanda suka sani, fahum yaktubuna, wanda suke rubuto abin da suke faɗa daga cikinsa. Suna da wata masaniya game da ghaib. Qul la ya'lamul ghaiba illa Allah, kace ba wanda ya san gaibu sai Allah. Don haka kenan ma ghaba anka, abin da ya wuce abubuwa guda biyar ɗinka shi ake kira gaibu, ko ya wuce abubuwa shida ɗinka, ya wuce hissu hawasul khams, abin da baka gani da ido ba balle ka ce gashi na gani, baka ji ba da kunne balle ka ce gashi ina ji, baka shaƙa ba da hanci balle ka ce ga ƙamshinsa ko warinsa ina ji, baka ɗanɗana da baki ba balle ka ce gashi na ɗanɗana na ji, baka taɓa ko ya taɓa ka da hannu ba balle ka ce na taɓa na ji yadda yake. Kaga waɗannan hanyoyin guda biyar su ne hanyoyin da ɗan adam yake samun ilimi. Ka gani da idanka, ka ji da kunnanka, ka shaƙa da hancinka, ka ɗanɗana ko ka sansana ko ka ɗanɗana da bakinka ko ka taɓa da hannunka, ko kuma zuciyarka ta suranta abin ta hango shi. Domin akwai abin da ake gani da zuciya, to ita ma zuciya akwai abin da aka rufe mata ba ta gani, sai Allah ta'ala kaɗai ya bawa kansa sanin wannan abin. Da haka akwai alghaibul mutlaq, akwai alghaibul nisbi. Alghaibul mutlaq duk abin da yake ɓoye gaba ɗaya sai Allah ya ga dama yake sanar da kai. Amma akwai alghaibul nisbi, akwai abin da na sani yanzu haka kai baka sani ba, yana a jihuna, amma an tambaye ka baka iya faɗa ba. Kai ma akwai wani abu a jihunka wanda ban sani ba, kai ka sani. So da haka akwai abin da yake gaibun ne nisbi, akwai kuma alghaibul mutlaq wanda ba wanda ya san komai da komai, ciki da waje, da yadda yake da yadda yake, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da duk masu bin tafarkinsa, fasbir, aka yi adafi da fa, kai maza kai haƙuri. Domin aka yi adafi da fa ana nufin at-ta'qib wa tartib. Bayan wannan labari da aka baka to kai haƙuri. Allah ya faɗi irin wannan a gurare kusan 19 a cikin Alƙur'ani. Allah yana bawa annabi haƙuri. Wani ya ce wasbir li hukmi rabbika, wasbir ala ma yaquluna, fasbir sabaran jamila, wasbir abin nan kama sabara ulul azmi minar rusuli. Allah yake ta ba annabi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, saboda aikin da aka ɗora masa sai da haƙuri. Wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri saboda Allah ya sa ka aiki. To shi yasa annabi ya zama sayyidu sabirina. Duk wani mai haƙuri to manzo Allah yana gabansa. Duk wani mai juriya, duk wani mai dakiya to annabi sallallahu alaihi wasallama yana gabansa. Dukkan nau'o'in haƙurin nan da malamai suka kasa uku, kowanne sai da ya faru a tarihin annabi sallallahu alaihi wasallama ya jure. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa nisantar abin da Allah baya so. Da haka asabaru anil mahzur, manzo Allah ya fi kowa ɗabbaka shi, haƙurin barin abin da Allah baya so. Sannan asabaru alal ma'mur, duk wani abu da Allah ya ce a yi, to manzan Allah ya fi kowa haƙurin tashi ya yi. Sannan asabaru alal maqdur, duk wani abu da Allah ya kawo na ƙaddara, mai daɗi da mara daɗi, mai faranta rai da mai baƙanta rai, annabi ya fi kowa jurewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka Allah ya ce ai koyi da shi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wuce wata mata akan kabarin ɗanta, tana ta share kuka, ɗanta kenan watakila ya mutu. Sai ta je kan kabarin tana ta kuka kamar ta dawo da shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ta bayanta, sai ce ya baiwa Allah ki yi haƙuri. Bata waiwayo ta ga waye bata ce kai ilaika anni innaka lam tusabbi musibati, ka san da dare maka, kai ba ɗora maka musifa irin tawa ba, shi yasa kai ma kake cewa na yi haƙuri. Sai manzo Allah ya shiru ya tafiyarsa. Sai da ya tafi sai aka ce ke kin san kuwa wane ne ɗazu ya zo yana baki haƙuri kika ce san da dare masa? Ta ce wallahi ban san waye ba, ai ko wayowa ban ba. Aka ce to annabi ne. Ta ce a to ban ga ta zama ba. Sai ta tashi ta tafi gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, ta je ta tara ƙofa gidan ba kowa, sai ta shiga. Ta ce ya Rasulallah ai ban san kai ba ne. Sai manzo Allah ya ce as-sabru inda sadamatul ula, haƙuri a karan farko ake yin sa. In aka ɗora ma musifa sai kai haƙuri. Shi yasa akwai ɗan da annabi sallallahu alaihi wasallama yake ƙauna a cikin ƴaƴansa, Ibrahim, sai ya rasu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tadma'ul ayn wa tahzunul qalb wa la naqulu illa ma yuridur rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ice ido tana yin hawaye, zuciya takan ɗumama ta ji zafi in ka rabu da wanda kake so. Ice amma mu masu baƙin cikin rabuwa da kai ne Ibrahim. Shikenan magana ta ƙare. Ba ihu, ba yaga riga, ba na shiga uku na lalace, ka shiga uku na huɗu ka lalace. Kullum ni ina gaya Bahaushe daina shiga uku gaba ɗaya, ya dinga shiga ɗaya tukunna. Ka ce ka shiga ɗaya, idan ka ga abu ya ƙara sai ka ce ka shiga biyu, sannan ka ce ka shiga uku, to kuma kakka lalace ka ce ka shiga uku ka fito. Amma mutum ya shiga uku kuma ya ce ya lalace, wannan ba addu'a ce mai kyau ba, na shiga uku na lalace. Ku daina cewa kun shiga uku kun lalace, domin wanda ya shiga uku ba zai saurin fitowa ba. Ƙara ka shiga ɗaya kana bakin ƙofa, in ka ga ta ƙure sai ka fito. To saboda haka Allah yake ba annabi haƙuri, mu koyi haƙuri daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Rayuwarsa cike take da haƙuri sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Li hukumi rabbika, bisa hukuncin Allah mahaliccinka, bisa cutarwar da suke ma. Anan hukumin rabbika ya shafi al-hukumul kauni wal hukumul shar'i.
Shine muka ce as-sabru alal maqdur shine al-hukmul kauni, abin da Allah ya kaddara zai same ka na samu ko rashi, kuka ko dariya. Samaniyatun tajri alal nasi kullihim, fala budda an tajri alayka thamaniya: sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Abubuwa takwas su suke gudana akan rayuwar ɗan adam, ba zai iya tunkuɗe su ba. Sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun, akwai farin ciki wataran, akwai baƙin ciki wataran, akwai haɗuwa, akwai rabuwa. Wa usrun wa yusrun, akwai kunci wataran, wataran kuma akwai me? Akwai yalwa. Summa suqumun, sannan wataran akwai rashin lafiya. Wa afiya, wataran ana cikin lafiya. So da rayuwa haka take, kullum akwai daɗi, akwai rashin daɗi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakar fakana khairan lah, wa in asabathu darra'u sabar fakana khairan lah. Da haka mumini shi yake morewa rayuwa, kowane yanayi ya zo sai ya karɓa, sai kaga Allah ya musanya masa ya zama alkhairi. Wala takun ka sahibul huti, kada ka zamo kamar ma'abocin kifi. Wane ne ma'abocin kifi? Shine Annabi Yunus. Allah ya ambaci Annabi Yunus a cikin Alƙur'ani sau huɗu. Annabi Yunus shine wanda kifi ya haɗiye shi. Shine Allah ke ce mana wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna allan naqdira alaihi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi. Allah ce wa kazalika nunjil mu'minina. Zannun shine ma'abocin kifi, nun a nan kifi, nan kuma hut ma yana nufin kifi, asamak ma yana nufin kifi, amma nan katan kifi shine nun, wanda zaka iya shiga ciki kai zaman ka a cikin hanjinsa ma bai san ka shigo ba. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi cikin fushi, wa zanna allan naqdira alaihi, ya ɗauka ba za mu kuntata masa ba, sai muka sa kifi ya haɗe, faltaqama hulhutu, kifi ya haka ya haɗe shi, fasahama fakana minal mudhadin, akai ƙuri'a sai aka rinjaye shi. Iz abaka ilal fulkil mashhun, lokacin da ya shiga cikin wannan jirgi cike da mutane, sai aka ga jirgi yana tambal tambal, aka ce to akwai wani mutum a nan da ake ganin tafiyan nan bai kamata a yi da shi ba, ya shigo. Da aka a gwada, duk wanda aka zira a ruwa aka ga jirgi ya tsaya cak, to shi ya kamata ya fita, kuma an zo tsakiyar ruwa. So da aka ana zira shi sai aka ga jirgi ya tsaya cak, sai aka sake shi, sai kifi ya buɗe baki sai ya faɗa ciki. Allah ya ce to je ka ajiye shi a nan, sai ranar da aka ce ka fito da shi. Yana nan a cikin kifi. To sai ya dabara ya dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asun. Allah ce in banda yayi ta kirana yana tasbihi, da ya zauna a cikin kifi sai ranar alkiyama zai fito. Kifin ba zai mutu ba, shi ma ba zai mutu ba, haka za su yi ta tafiya har sai ranar alkiyama kifin ya zo ya amayo shi, saboda za a yi hisabi, za a ware 'yan aljanna da 'yan wuta. To wannan la ilaha illa anta subhanaka, shi yasa kuka ga duk wata damuwa da bacin rai in ka shiga bai dai kai cikin kifi ba, ko ya kai cikin kifi? To koma gefe kai lazimin, kai ta lazimi, kai ta wuridin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ɗauki wuridin wannan gurin ko ya ɗauki lazimin wannan yana ta yi, yana ta yi, to duk wata musifa da take damunsa da ɓacin rai da damuwa Allah zai yaye masa. Shi yasa Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min maza min al-gammi, muka tseratar da shi, muka amsa masa, muka fitar da shi daga wannan ɓacin rai. Sai Allah ya ce wa kazalika nunjil mu'minina. Ba shi kadai ba, duk wani mumini da ya kamun kafa, ya tawassali, ya fadanci, ya kirari ga Allah subhanahu wata'ala da wannan addu'a da zannuni yayi, shi ma za a amsa masa. Da haka mu dinga yawan karanta, musamman a wannan zamani da abubuwa suka sake rikicewa, la ilaha illa anta subhanaka. Mu ma yanzu kusa a cikin kifin muke, kaga sai mu ta yin Annabi Yunus la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimina. Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin Lalle annabi Yunus yana cikin manzannin Allah. Id abaka ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asun. Sai Allah ta'ala ya ce me? Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fanabaznahu bil ara'i wa huwa saqim.
فنبذناه
Sai muka sa wannan kifi ya amayo shi a cikin daji, a wani fili ya amar da shi a gurin. To tunda ya daɗe a cikin kifi kusan ya koma ɗanye saboda ba iska, ga tsafin cikin kifi, ga tiririn ciki, ga rashin oxygen da sauransu.
وهو
Saboda haka sai ya zama ya dawo kamar ɗanye. To sai Allah ya kawo abu bishiya ta yi masa inuwa saboda zafin rana, sannan kuma aka fito masa da abin da zai ci ya ci. To sai Allah ya bashi lafiya ya tsare shi. Sannan Allah ta'ala ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Aka sake aikensa wajen wasu mutane, Allah ya ce 100,000 ko sama da 100,000. Wannan shine adadin da yafi kowanne yawa Alƙur'ani. Ƙur'ani bai faɗi adadin da ya wuce 100,000 ba. An faɗi 50,000 ko? Wa inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin
مما تعدون.
mimma ta'udun. Alfi sana nawa kenan?
50,000.
50,000 ko? Kamsina alfa sana. Akwai kamsina alfa sana.
Shi ne ɗin.
Kamsina alfa sana. Ka alfi sanatin fa shekara 1000. Kamsina alfa sana kuma 50,000. To 100,000 shine adadi mafi yawa. Mafi ƙarancin adadi kuma mi'ishar, wa ma balagu mi'ishara. Mi'ishara shine ka ɗau ɗaya, ɗayan ma ka raba shi 10. Ka ɗau ɗaya a cikin 10, shi ma ɗayan ka raba shi 10, 1/100 kenan. Shine mi'ishar. To Allah ya ce waɗannan ba su kai 1/100 na abin da na ba waɗancan ba. Ba maimakon ashar abin nan wato 1/10, shi mi'ishar kuma 1/10 shi ma a raba shi 10, wato 1/100 kenan. To shine Allah ya ce sai ya aika shi zuwa ga waɗannan mutane, au yazidu fa amanu famatta'anahum ilahin. Duk sai suka yi imani. An ce yana daga cikin annabawan da suka ci nasara guda biyu. Nasara ta farko, mutanensa da ya musu wa'azi ba su ji ba, sai ce to duk halaka ku za'i, sai ya tafiyarsa. Su kuma da suka ji haka sai suka yi ta tuba, suka yi ta kuka, suka yi ta ihu, sai Allah ya yafe musu gaba ɗaya suka tuba. Gaba ɗaya sai suka yi imani. Sannan kuma aka aika shi wajen wasu mutane bayan kifi ya amayo shi, su ma mutanen duka suka yi imani. Ka gani, shi yasa Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin, yana cikin manzannin Allah masu girma. Wannan abin da ya faru Allah ya bashi darasi ne. Izna da lokacin da ya kira wa huwa makzum, yana cikin wato ɓacin rai, yana cikin damuwa. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, in banda ni'ima ta riske shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, lanubiza bil ara'i. Allah ya ce da mun an jefa shi zuwa ga wani sarari, wa huwa mazmum, yana abin zargi. Sai aka jefa shi zuwa ga sararin amma ba a zarge shi ba. Ma'ana jifan yana nan, an fito da shi daga cikin kifi amma ba yana abin zargi ba. Kamar yadda Allah ya faɗa a waccan aya, fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim. Nan kuma ya ce lanubiza bil ara'i wa huwa mazmum. Kenan wa huwa saqim ba wa huwa mazmum ba. An janye masa zargi, an fito da shi daga cikin kifi, an watsar da shi a daji, amma ba yana abin zargi ba, yana mara lafiya. Wa ambatana alai shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Allah ta'ala ce fajtabahu, sai Allah ya zaɓe shi. Rabbuhu, Allah mahaliccinsa ya zaɓe shi, faja'alahu minas salihin, Allah ya sanya shi cikin nagartattu. Wa inna Yunusa laminal mursalin, yana cikin manzannin Allah. Wa in yakadu allazina kafaru, Allah ya ce saura kiris kafirai sun kusa, kafirai sun kusa, la yuzliqunaka, su kayar da kai, bi absarihim, saboda yadda suke kura maka ido. Idan annabi yana wa'azi sai su zo su kura masa ido. An yi fassara guda biyu a nan, an ce innahum kanu yanzuruna ilaihi bil adawati, suna wa annabi kallon ƙiyayya, nazaran sadidan, irin kallon da ake kallon tsakiyar idanka, ya kadu yuzliquhu min shiddatihi, saboda tsananin yadda suke kura masa ido sai kaga kamar suna so su kayar da shi, ayyulqihi ilal ardi. Laraba sukan yi amfani da wannan idan mutum yana maka kallon ƙiyayya. Ka san kallo ma yafi 50 fa.
Akwai kallon reni, akwai kallon bi'ahu, akwai kallon hadarin kaji, akwai kallon zuru-zuru, akwai ƙura ido, akwai wane ne, iri-iri ga sunan. To saboda haka suka yi masa irin wannan kallo. Wa haza musta'malun fi kalamil arab, larabawa sukan yi amfani da wannan idan ana kallon mutum. Ya qulul qa'il nazara ilayya fulanun nazaran kada yasra'uni, wane ya ƙura min ido saura ƙiris ya sa in tuntuɓe in faɗi saboda irin kallon da yake mun. Har suna waƙa suna cewa ya taqaraduna izal taqaw fi mawdinin nazaran yuzilu mawatin al aqdami. Wato saboda irin wato yadda suke jifan juna da kalmomi da ido, sai kaga an kusa kayar da mutum. Wannan ita ce fassarar da fi dacewa. Manyan malamai irin su Ibn Qutayba da Malam Zajjaj, wanda manyan malaman luga ne, su suka tafi akan ma'anar wannan aya kenan, cewa suna wa annabi kallo na ƙiyayya, kallon da saboda tsaba ƙura ido har suna neman su kayar da shi a zatansu. To amma Allah ya tsare annabinsa. Fassara ta biyu, an ce akwai wani maye, kun san akwai maita iri biyu ce. Akwai maita ta ainu da ake kira kambun baka, wannan musulunci ya tabbatar da ita. Akwai kuma maita irin ta mayu, irin ta tsafi, wannan musulunci bai yarda da ita ba, wacce ake karɓa a hannun aljanu ko shaiɗanu, a ba mutum ya haɗi wani abu sai ya zama maye. To irin wannan mayan musulunci bai san da shi ba. Amma kambun baka wanda ainihin ake kiransa ainu, manzo Allah ce al'ainu haq. An ce shi wannan mutumin idan raƙuma za su wuce ta ƙofar gidansa, sai ya ce wa matarsa a ɗora tukunya. Ya kashe su ai, sai ce a ɗora tukunya za mu ci naman raƙuman nan. Ce kai, amma raƙuman nan kuna da kyau, suna shan kwana duk sai su faɗi su mutu saboda tsabar kambun baka. Shi dama kambun baka yakan zo ne daga kaga kyan abu ko abu ya ƙayatar da kai, baka ce tabarakallah ko ma sha Allahu la quwwata illa billah ba, to sai ka cutar da abin da wannan kalmar da idonka da ka kalla. Ana samun irin wannan a cikin larabawa masu yawa. Shi yasa duk inda za su yi gini sai ga an sha ma sha Allah tabarakallah, saboda idon mayu, irin wannan maitar da ake kiranta kambun baka. To irin wannan shine aka ce to sai suka gayyato wannan mutumin cewa ya zo idan annabi yana wa'azi ya ƙura ma ido ya cinye masa kurwa. Saboda haka aka ce sai ya yunwata kansa kwana 3 bai ci abinci ba. Saboda maye idan ya yunwatu kwana 3 bai ci abinci ba, to da ya ƙyashin da ya ji ƙwalamar abu shikenan sai abin ya faɗi ya mutu. To shine ya zo ya tsaya a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, ya halarto da maitar, ya faɗe ta, sai kawai aka ga annabi kuma daren ba abin da ya same shi. Ka gani saboda me? Shi tuna Allah mahfuz ne, wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya tsare annabi, ba wani abu da zai same shi. To shi yasa mu ma aka ce in za ka kanta ka karanta falaki da nasu da qul huwallahu ka tofa a hannunka ka shafe, saboda maganin mayu, masu kambun baka da masu tsafi da masu jifa da masu sihiri da masu jifa, dukkansu zai koma in kana wannan addu'ar da annabi ya faɗa. Ka dinga yin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Sai dai wannan kissa ta mutumin nan malamai sun ce bata inganta ba, da haka waccan fassara ta farko ita ce daidai. La yuzliqunaka, suna son su kayar da kai bi absarihim, saboda idan su da suke kallon ka da shi. Lamma sami'u dhikra, lokacin da suka ji ambaton Allah ana karanta musu, wa yaquluna, suna cewa innahu lamajnun, lalle shi mahaukaci ne. Allah kuma ya ba da amsa a farkon sura, nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya ce wa ma huwa, shi bai zamo ba, wa kenan? Alqur'ani, illa zikrun lil alamin, face faɗakarwa ce ga mutane na duniya baki ɗaya. Ko kuma wa ma huwa, shi annabi Muhammadu bai zamo ba illa zikirun, face ɗaukaka ne lil alamin ga mutane gaba ɗaya. Wa innahu la zikirun laka wa liqaumika alam nashrah laka sadrak wa rafa'ana wa wada'na anka wuzraka allazi anqadha zahrak wa rafa'ana laka dhikrak. Saboda haka annabi maɗaukaki ne. Da haka wannan aya za a iya fassara ta biyu, wa ma huwa illa zikirun, manzon Allah bai zama face ɗaukaka ne lil alamina, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ko wa ma huwa, qur'ani bai zamo ba illa zikirun, Face faɗakarwa ce da wa'azi da jan hankali da labarai da hukunce-hukunce na adalci da labarai na gaskiya lil alamina. Kamar ya ce tabarakal lazi nazzala al furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. To ma'anan wannan kenan. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada mai tarin yawa, inda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana. Ayoyin da suka faɗi ni'ima a cikin wannan sura ta Suratul Qalam, Allah ya sa mu a ciki. Wanda suka yi magana azaba, to Allah ya tsare mu.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
All across ocean and